Na farko dai Allah zai taimake shi. Wa Jibrilu, Allah wannan mata sun ga taron dangi. Ai wa Jibrilu, malaika Jibrilu shi ma zai kawo nasa gudunmawan. Wa salihul mu'minina, da duk wani mumini na gari ya ji labarin kuna ɓata ma annabi rai, to lallai za ku sha ba daɗi. Wal mala'ikatu, da dukkan mala'iku, ba da zalika zahir, duk sai sun muku taron dangi. Duba matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A san mace da ke ganin miji daban da yanda wanda ba mace ba, ba matarsa ba. Amma girman su za a gani da girman shugabancinsa. Amma duk inda mata aure take, yadda take ganin mijinta ba kamar yadda mutanen waje suke ganinsa ba ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam dan samu dan saɓani da Aisha, sai kira babanta Abubakar Siddiq, ya ce mun samu dan saɓani da Aisha, zo ka sasanta mu mana. Ina Bakar zai zauna, manzo Allah ce da Aisha, to yanzu ke za ki fara magana ko ni? Sai ce a kai za ka fara, amma ka faɗi gaskiya. To kaga ita a gurinta da wa take facewa ya faɗi gaskiya? Mijinta. To ashe babanta kuma ya ji abin gingirin gan annabin Allah ne zaki ce faɗi gaskiya, da ya daga hannu ya tsinka mata mari. Annabi ce a'a, ni ba na kira ka dukan min mata ba ne, na kira ka kasi abin da ke tsakaninmu ne ka sa su damu, an wanne ya kawo ka tashi ka tafi abinka. Shi ya dube shi ne a matsayin annabin Allah, ita kuma ta dube shi ne a matsayin mijinta. To haka tsakanin mace da miji yake. Wata rana Imamu Shafi'i ya shirya, ya yi ado, ya haɗu, zai fito don karatu. Sai ga matar sana masa wasa, tana masa dariya. Sai ce ke yanzu na fita majalisi fa in girmama ne yake akar wakallahu, akar wakallahu, akar wakallahu, amma ke ba ke ganin girma na? Ta fashe da dariya. Ta ce ai su kana fita musu ne da siffa ta kurjini, matarka kuma sai ka cire duk siffar kurjinin, ita kuma za ta ganka. To barazana mai za ka mata? Saboda haka ka karɓi kowa da matsayinsa. Matarka an kace za ka tsare mata gida ma, to ai shirme kake yi. Shi sa yake mamakin namijin da yake tsare matarsa gida, me yana haka ba da sani ba. Yanda ke ganin jaririn ta dan shekara 4 tana mishi wanka, haka take ganin ka. To wani kurjini ya kamata? Amma sai ka sa kaya tukuna ka kama wani muzurai. Shi sa kana mace muzurai, wata ma dariya take yi, ko ba ka ba ne? Wata maki mai da abokin wasan ki ko? Ah, to ba abokin ne. Me sunan mace a musulunci? Sahiba. Sahiba shine abokiya, kuma abokiyar ma ta wasa. Abokiyar ta wasa. Ai ba ka da abin da za ka mata ka kurjini, babu shi, babu shi. Sarki ne kai, general ne kai, babban malami ne kai, liman ne kai, Alaramma ne, ladan ne, wani kurjini na ka mata? Sai da kan wasu kurjini a zube har ƙasa ana gaishe ka, gyara kin gyara zakin, ana gyara maka riga. Eh, shi ya shiga gida sai ya cire rigan gaba ɗaya ma, sannan ka gan shi a yanda halittarsa take. Saboda haka ka ce za ka mace barazana ma ba ta so ba, ka rarrashe ta ku zauna lafiya kawai. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Allah madaukake ce asa rabbuhu in tallaka kunna, idan kuka ci gaba da tada masa hankali, da sannu Allah ne sa ya sake ku, kuma Allah an yi baddilahu azwajan khairan min kunna, sai ba shi matan da suka fi ku alheri. Kuma ku duba wani abin sha'awa, sai aka faɗi siffofin matan kuma su ɗin kuma, don a nuna masu cewa su ɗin matan alheri ne. Kuna ganewa? Siffofin da aka kawo su ne siffofin matan nasa.
Ma'anan ana nufin cewa ku gyara, ba haka ya kamata ku yi ba, saboda matan da aka kawo siffan duk matan annabi haka suke. Muslimatin, ba kafira a cikinsu. Mu'minatin, ba wanda ba mu'mina ba a cikinsu. Qanitatin, masu da'a, ba mara da'a a cikinsu. Ta'ibatin, masu tuba ga Allah, kullum suna cikin ibada suna tuba. Abidatin, masu yawan ibada, ko ya san matan annabi da yawan ibada. Sa'ihatin, masu azumi, ko ya san su da azumi. Sayyibatin, akwai zawarawa, wa abkara, akwai 'yan mata. Ma'anan kuɗin ne dai ko? Ma'anan su ɗin ne dai matan, to su gyara. Kaga ba a kushe su ba, ana kiran dai akan su gyara ne, sun cancanta su zama matan annabi sallallahu alaihi wasallama, to amma sun yi abin da ba shi kamata a ce suna yi ba, to su gyara. Da Allah maɗauki ƙara musu daraja, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ɗaukaka mu da musulunci, ya ƙara ɗaukaka musulunci da mu. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.